Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da shi, kashi na 8. Kayan hannunsu suka jera min a gabana suka juya suka tafi. Kallonta ne cikin neman ƙarin bayani. Kanta ta rutsuna ta fara jawabi. Allah ya taimaki Gimbiya. Saƙo ne daga ranka shi daɗe, Yarima. Muskutawa na yi na ce, me yake a ciki? Cikin sauri ta fara buɗe tiran farko, ƙamshi ne ya min salama wanda tun da na shigo nake ji, ashe kaji ne wanda aka ma gashi mai kyau, sun ji kayan ƙamshi. Kallo ɗaya zaka musu ka ji tsohon kwaɗayinka ya tashi. Mai da abin rufawan ta yi ta buɗe na biyu, su kuma kayan sanyi ne tare da madarar Hollandia, sai tartsatsin zufa na sanyi suke yi. Mai da shi ma ta yi ta rufe, ta buɗe na gaba, shi kuma sarƙa ne tare da abin hannu. Daga ganin su kasa na zinare ne masu bala'in tsada. Sai tire na gaba rigar bacci ne mai ɗan karen kyau cikin ledar sai ta sa. Tire na ƙarshe kuma darduma ce tare da Alƙur'ani. Maidawa ta yi ta rufe. Shiru na yana tunanin abin da take nufi kamar wacce aka tsikara. Maganar Tasiya ya faɗo min a rai, kamar lokacin da take faɗa min za a kawo miki kayan sayan baki yarwanki ne yake amsa ko ki maida masa. Amma ki sani amsan kayan na nufin kin amshe shi a matsayin miji, za ki kai mai ziyara a matsayin amarya. Mayar da kayan yana nufin iyayenki ba su baki tarbiyya ba tunda kin wulaƙanta al'adunsu. Kar ki manta gidan sarauta kike, duk wani motsin ki a idon mutane ke. Yanzu dabara ya rage ga mai shiga rijiya, mutuncin iyayenki ko kuma ƙiyayyar da kike wa Yarima. Nan take gabana ya faɗi. Shiru ne cikin kogon tunanin na faɗa, tabbas idan na amsa kayan nan sai wannan matar ta sa ni zuwa turakan Yarima. Ni kuma ban shirya hakan ba. Rashin amsan kayan kuma zubewar mutuncin iyayena ne. Dogon nazari na shiga yi, ina wani tunani ne sai wani tunani ya faɗo min a zuciyata. Kallon jakadiya da take rutsune har yanzu. Gimbiya na godiya, amma a ce mai Yarima ina da uzuri ya saurare ni. Ɗago da kai ta yi ta ce, amma Gimbiya sauran ƙasa ta na yi, kina iya tafiya. To Allah ya ƙara girma. Tashi tai ta fita. Jinjinar da kai na yi, sannan kujeran da nake kai falon na bi da kallo, ya tsaro matuƙa, ko kujeru saiti uku ne saboda matuƙar girmansa. Ajiyar zuciya na sauke tare da tashi na shige ɗaki na bar kayan a nan. Yau na cika kwanaki 10 da kawo ni gidan Yarima, wanda yake daidai da sati 2 da bari na gidanmu. Marabina da Yarima tun ranar dina ɗinmu ban sake sa shi a idanuna ba. Zama wuri ɗaya duk ya dame ni saboda rashin aikin yi. Kullum ina ɗaki na a sama, duk wani abin da nake buƙata sai dai a kawo min. Ba abin da ake bari na yi, hatta ciro kayan da zan sa sai dai na same shi saman gado bayan na shiga wanka. Abinci kuwa kowane lokaci kawo min ake yi tare da kayan marmari. A cikin wannan kwanan na gama ƙara zama wata fresh da ni, kamar ka taɓa jikina jini ya fito. Shirin shiga wanka nake na ji salamar kuyanga Fa'iza. Ba ta izini ne ta shigo. Durƙusawa ta ce, Allah ya taimaki Gimbiya, dama Yarima ne ya aiko ni, yana falon ƙasa yana jiran ki, za ku gidan mai martaba kai gaisuwa. Tsaki ne na nufi ƙofan bayi zan shige. Ki ce masa ba zan samu daman zuwa ba. Ranki ya daɗe, ba a maida ma Yarima maga. Ki ce kawai bani da lokaci, na faɗa tare da shigewa wanka ta ba tare da sauraron abin da za ta ce ba. Addu'a nake Allah ya sa ya ji haushi yanda yake baƙanta min rai. Cikin inda inda Fa'iza ta tsuguna nisa da Yarima ta ce, ranka ya daɗe, Gimbiya ta ce ba za ta samu damar fita ba yanzu. Kanshi ya tsunkuye yana latsan wayarsa kamar bai san Allah ya ruwanta ba, sai dai mullan dan kanshi har ta cire tsammani zai bata amsa ko kuma bai ji ta ba ne ba. Sannan ta ji saukar maganar shi ba tare da ya ɗago kai ba daga lasar wayan da yake yi ba. Me take yi a ciki? Ya faɗa cikin ƙasaita. Allah ya huci ran Yarima, wanka za ta shiga. Ina cikin wanka na ji ƙarar buɗe ƙofa, sai kuma na yi tunanin ba wanda zai shigo min tunda na riga na sallami Fa'iza. Cigaba da wanka ta na yi. Ɗaurawa kamannin baby pink, ƙaramin baby pink towel na yi wanda ko rabin cinyata bai rufe ba. Kaɗan ya sauko saman ɗuwawuna. Sanin ni kaɗai ce a ɗakin, ba mai shigowa ɗakina, yasa na fito haka kwata-kwata na manta da maganar Yarima. Towel na yafo ta saman kaina ina goge wuyana tare da fuskata. Duk ƙamshin turaren da nake ji bai sa hankalina ya kai wannan ƙamshin ba. Har sai da na kawo gaban madubi sannan na kula da mutum ta cikin madubi ya ƙura min ido. Ba ko ƙaftawa, cikin sauri na juya har tawul ɗina na neman faɗuwa na riƙe da sauri. Tunda ta fito ya ji noticing kansa gabaki ɗaya ya kwance, ganin santala-santala fararen cinyoyin Raudat a buɗe sai sheƙi suke, wani yawo yake masa a maƙogwaronsa. Ba nan take idanun shi ya canja kala. Ƙarar ta sake shi ya dawo da shi hankalin shi, ganin tana rarume rarumen abin da za ta kulle jikinta ya sa ya kau da kai. Ɗaura fuska ne cikin jarumta nace, lafiya, me ya kawo ka ɗaki na?
Jin sautin muryar shi yasa na ɗaga kai na kalle sa. Idon muka haɗa da na yi saurin kawar da kaina. Dan miji ya shigo wurin matarsa laifi ne? Ya yi maido min da wannan tambayar. Tsaki ne ciki ciki na taɓa baki. Ban ji tasowan shi ba sai saukar numfashinsa na ji dab da ni. A tsorace na fara matsawa daga kusancin da ke tsakaninmu. Ina matsawa yana bina har na dogare da ƙofar banɗakin. Hannayen shi yasa ya mun katanga da su yanda ba hanyar da zan matsa. Ganin yana matso da fuskar shi daf da nawa ne na saki idon cikin nawa. Duk yanda na so in cire idona cikin nasa yaki bani dama. Hannun shi yasa yana shafa siririn lips ɗina, idon shi cikin nawa. Tura hannun shi na shiga yi. Murmushi ya saki ganin yadda nake matso matso. Bakin nan naki ya iya tsiwa ga tsoro. Daf nake da na hukunta shi. Rankwafawa yayi kamar mai shirin yi min kiss, na yi saurin runtse idona. Ki yi sauri ki shirya, ina jiran ki a ƙasa kuma bana son ɓata lokaci. Juyawa ya fita da ja min ƙofa. Idona na buɗe tare da sakin ajiyar zuciya, rara na bi bayan ƙofar da shi kamar shi ya min laifi. Kusan awa ɗaya na ɓata kafin na kammala shirina. Cikin sky blue ɗin cotton lace mayafi na sanya fari tare da fararen takalmi da jaka na fito cas na ni. Kallon agogon da ke ɗaure a hannuna ne. Ganin yawan lokacin da na ɓata ya sa ni addu'a Allah ya sa ya gaji ya wuce. Saukowa na kenan saman stairs ɗin, ina dab da isa inda yake na hangi kalar kayan da ya sa, shadda ne sanye a jikinsa sky blue shi ma ya yi matuƙar fitowa da shi. Kallon kayan da ke jikina ne, tabbas duk wanda ya gan mu zai tsammanin anko muka yi ne, ni kuma Allah ya tsare ni daga sa kaya irin nasa. Cikin azama na juya don canza shiga. Maroon colour na sanyo, yanda na bar shi a kishingiɗe yana latsa waya haka na same sa. Ina ƙarasowa ya ɗago fuskar shi a ɗaure ce, ki koma ki sanyo waɗannan kayan da kika cire, cikin muryar da ba da umarni. Juyar da kaina gefe ne tare da turo ɗan ƙaramin baki yana ƙoƙarin zama. Tsawon da ya daka min shi ya razana ni, ban san lokacin da na miƙe tsaye ba. Jikina na rawa. Ba da ke nake magana ba. Ɓata fuska ne, gaskiya ni ban ƙarasa faɗin abin da ni niyya ba. Ya kama hannuna ya shiga jana zuwa sama. Sa'a ta ɗaya ba kowa a falon har muka isa cikin ɗakin, sannan ya sakar min hannuna. Agogon da ke ɗaure hannun shi ya kalla, na baki minti 5 ki maida kayan da kika cire ko kuma in nuna miki kalata. Ƙofan ya banko da ƙarfi bayan fitarsa. Cikin ƙunƙuni na mayar da kayan, ko ina ruwan shi da kayana da nasa, yana tsaye bakin ƙofa yana jira na. Tafiya nake kamar mai tausayin ƙasa. Ko ganin zan ɓata masa lokaci don na ga lokaci da ya kalli agogon hannun shi yayi tsaki. Da gani ran shi ya ɓaci sosai. Saukar tausasan tafin hannun shi na ji akan hannuna. Ya kama ni dai zan iya cewa jana ya dinga har muka sauko daga saman benen muka kawo bakin ƙofar fita. Haifa niyyar sakar min hannu ya sa na fisge hannuna, amma hakan bai sa ya sake min hannu ba. Sai ma wani irin kallo da ya watso min mai haɗe da harara. Dogarai ne tsaye ta ko'ina kuma ganin su bai sa ya saki hannuna ba. Sai rutsinawa suke suna kawo gaisuwa, shi kuma hannu kawai yake ɗaga musu. Motar da ke fake a wurin aka yi saurin buɗewa. Sai da ya kawo ni ƙofar motar ya ga na shiga ya rufe, sannan ya zagayo ya shiga inda aka buɗe masa. Matsawa ne can ƙarshen motar, juyawa ya kalle ni ya kau da kai. Ba mu yi wata doguwar tafiya ba muka isa fada. Mutane da yawa suna shawagi a harabar wurin, da alamar sarki yana fadar. Motar mu na tsayawa direba ya fita, ƙoƙarin buɗewar motar nake taki buɗewa. Juyowa ne na kalli Yarima wanda ya kamar bai san abin da nake yi ba. Na turo bakina ina kunkuni. Mutum sai shegen jin kan tsiya kamar shine sarkin. Wannan idan ya zama sarki mutane sun banu da mulkin tsiya. Ban ƙarasa abin da nake cewa ba na ji an dalle ni a baki. Saurin riƙe bakina ne hawaye ya ciko min ido dan na san ba kowa ba ne sai Yarima. Motsawa kusa da ni yayi har jikin shi yana gugan nawa. Me kike cewa mara kunya? Maimaita. Ban sani ba. Ashe duk abin da nake cewa ba a zuciyata nake faɗi ba. Tsare ni yayi da mayun idanunsa. Ni ko ne rauro da ido nake hawaye sau na hawaye na zubowa. Kul kul, karki kuskura ki bar wannan hawayen naki ya zubo. A waya sai cika baki ki, ashe matsorociya ce ke. Hannu ya cire akan bakina da riƙe. Ayya sorry, akwai zafi? Yana shafa lips ɗina ko da kai na fara yi. Baki son in taɓa ki ne? Ni dai sai ƙara tura shi hannunsa nake daga kan bakina. Ban farga ba sai jin shi ne jin yayi sama da ni ya ɗaura ni a saman jikinsa. Tunda ba za ki min magana ba, bari na goge miki jan bakin bakinki. Ai na hana ki sawa. Ina ta kubce kubce. Sauka daga jikinsa zan yi. Sai jan bakin shi a saman nawa. Da sauri na datse haƙorana naki bashi daman shiga cikin bakin. Hannu ya sa ya zare mayafina. Shafa wuyana ya fara yana gangaro da hannun shi zuwa ƙirjina. Na fara son magana Wannan ya bashi daman zura harshen shi. Wani kalar kiss ya fara bani wanda tunda nake a duniya ban san akwai kalar ta ba. Take jikina ya mutu, duk mutsa-mutsan da nake na bari jikina ya saki, na zama kamar sakago sai ido da ke fiftawa. Ba dole ba, domin wannan shine first kiss ɗina kuma ya zo min a bazata. Jin hannun shi yana neman shiga cikin rigata ya sa na dawo duniyar da na faɗa, na yi saurin fusge bakina. Da yake hankalin shi ya nisa, bai da wani ƙarfi. Saurin sauka daga cinyar shi ne na koma na raƙuɓe a gefe. Idon shi kulle sai mai da numfashi yake, da alama Malam Yarima ya manta a mota yake. Duk da motar mai tinted glass ce, amma daɗewar da muka yi a ciki fa. Sai da ya jima yana sauke ajiyar zuciya sannan ya zaro madubin da ya sa, madubin ido ya sa. Alƙyabba da ya yafa min saman jikina, jin abu a jikina yasa na ɗago kaina. Ganin alƙyabba saman jikina yasa na gyara nasa ya gyara nasa hular ya rufe min rabin fuskata, sannan ya gyara zama tare kwankwasa glass ɗin motar. Wani dogari ya zo ya buɗe ma Yarima ƙofa tare da rusunawa ya gaishe shi. Fitowa ya cikin ƙasaita ya zagayo ya buɗe min. Fitowa ne ina hararansa ƙasa ƙasa. Bayan ne suke kawo gaisuwa, shi kuma ko kallon su bai yi ba, sai jagora da ya min muka fara tafiya a tare. Gabana ne ya faɗi ganin mun doshi shiga fada. Tafiya na komai a hankali, tsayawa Yarima ya ganin ya bar ni a baya. Tun daga kofin fada dogare ke cewa, "An gaishe ka Yarima, takawanka lafiya, ɗan sarki jikan sarki." Kirarin da ake masa kenan har muka shiga cikin fadar. Manya-manyan fada ne zaune, fadawa ne a zaune. Duk inda Yarima ya sa kafan shi nan nake sa nawa. Kunya ta lulluɓe ni ganin yadda muke ratsa mutane har muka isa gaban sarki. Kaina na duke inda na ga Yarima ya tsunkuya ya kai gaisuwa, haka ni ma ne kanmu sarki ya dafa. Sai na ji wani ya ce, "Sarki ya amsa gaisuwanku taurarin masarauta, an gaishe ki gimbiya matar Yarima." Miƙewa Yarima ya muka koma gefe muka zauna. Waziri ne ya miƙe, Yarima tare da iyalin shi sun kawo gaisuwa babban fada. Sarki yana godiya, muna roƙon Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Allah ya sanya albarka a cikin zaman su, ya koda fitina a tsakanin su. Da amin amin suka amsa. Sarki shi ma ya nashi jawabin tare da yi mana nashi nasiha mai ratsa jiki wanda ya sa na fara kuka ƙasa ƙasa. Malam Liman shi ma ba a bar shi a baya ba, sannan ya rufe da addu'a. Daga nan muka shiga cikin gida. Wata na ji Yarima ya kira ta da mama. Jakadiya ya damƙa mata ni ya juya. Ita kam ta min jagora har sashen Hajiya Sa'adatu, mahaifiyar Yarima, uwar gidan mai martaba. Da sallama muka shiga falon nata, zaune saman haɗaɗɗun cushions ɗinta take. Sun zagaye falon, tana ganin mu ta yi saurin miƙewa. "Maraba lale da zuwa ɗiyata." Ina ƙoƙarin durƙusawa ƙasa na gaishe ta, ta yi saurin kamo ni ta zaunar da ni saman kujera. "Sanda zuwa ɗiyata, kina lafiya?" Kaina a tsunkuye na zamo daga saman cushion na gaishe ta. "An wuni lafiya Umma?" "Lafiya ƙalau ɗiyata, ya baƙunta?" Sun da kaina ne jiya ta ga jakadiya, ina shi babana ya tsaya? Jakadiya ta ce tare suka shigo, jin kiran sallah ya sa shi juya tafi masallaci. Zauna ta kusa da ni. "Da fatan dai kuna lafiya?" Kai na gyaɗa mata saboda tsananin kunyanta da nake ji. Ita kuma ko a jikinta da alama wayar mace ce. "Ki ɗauke ni matsayin mahaifiyarki, duk abin da ya shige miki duhu ki tuntuɓe ni idan akwai abin da ke so. Kar ki ji mun kunyata, ki sanar da ni, kin ji ɗiyata?" Jinjina kai ne haɗe da faɗin, "Insha Allah Umma." "To tashi mu je ki sallah." Har cikin ƙasaitaccen bedroom ta mun jagora sannan ta fita. Na yi darar sallah ina zaune saman darduma ina tunanin abin da Yarima ya yi min ɗazu. Sai sake-sake nake akan abin da zan mishi domin na ci alwashin ba zai tafi a banza ba sai na rama. Muryar Yarima na ji suna magana da Umma daga inda nake zaune, duk ƙasa ƙasa suke maganar, bai hana ni jin abin da suke cewa ba. Umma na ji tana cewa ita mace ce 'yar rarrashi ce. Babana balle Raurat, kai ne kai mata laifi. Dole yanzu kai ne zaka sauka ka sauke kanka ka binta kana binta a hankali. Don Allah babana ka riƙe musu yarinya amana. Ka yi haƙuri da halinta, duk ƙuruciya ce. Umma, baki san halin taurin kanta ba ne ba da tsiwa ba. Yanzu haka duk ita ta ɓata min lokaci, ba ta jin magana. Duk da haka babana ka yi haƙuri. Haƙuri zaka yi, yarinya ce, hankali zaka juya ta yadda kake so. Bari na duba ta ko tayar da sallah. Ta saki ci abinci ɗiyata. Sai ku gaisa da mai martaba ya shigo. Bin bayanta ne zuwa falo, zaune yake da jarida yana karantawa. Zama ne cushion ɗin da yake fuskantar sa. Abincin yan aiki ke ta jerewa akan darduma da suka shimfiɗa, sai da suka gama suka fita. "Ki sauka ki ci abinci," na ji saukan maganar shi. Kallon shi ne kan shi na duƙe yana karatu kamar ba shi yayi maganar ba. Sai na harare shi sannan na ce, "Na ƙoshi." Ɗago idanun shi ya kaina, "Me kika ci da kika ƙoshi?" Ƙaura na idan ne na turo baki, "Ni a gida nake so zuwa." "Nan ɗin a daji kike?" Turo baki na ƙara yi, "Gidanmu." "Idan baki bar turo min wannan bakin ba zan cinye shi yanzun nan. Ko ba za ki ba sai kin shekara kin ga lokacin idan Allah ya kawo Sai ki kai musu bebin mu. Ya ƙarasa faɗa yana murmushin mugunta. Fashewa ne da kuka. Allah ya isa mugu kawai, kuma wallahi Allah ba zan taɓa samun nasara a kaina ba. Murmushi har haƙoran shi farare suka bayyana, da alama nishaɗi yake ji. Nasara ta nawa kuma? Saura wata nasarar ta gaba kuma idan kin ganki da ciki na. Ban samu bakin bashi amsa ba sai kukan da na ƙara saki. Salamar Umma ce ta maƙale jin kukan Raulat. Subhanallah, lafiya take kuka babana? Hawaye na fara gogewa ta fara goge min, sai da ta maimaita sannan ya ce shagwabanta ne ya tashi Umma. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma da like, ma page na gaba.